Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu shafukan sada zumunta sun bayyana cewa an saki sojan ruwan nan Seaman Abbas Haruna domin ya nemi lafiyarsa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Wasu shafukan sada zumunta sun bayyana cewa an saki sojan nan Seaman Abbas Haruna domin ya nemi lafiyarsa bayan matarsa ta je gidan talabijin na Brekete Family domin nemo a kwato hakkin mijinta. Shafin Amintaceniya ta ce sun samu labarin cewa an fitar da Seaman Abbas Haruna daga gidan kurkuku tare da bashi dama zuwa neman lafiyarsa. Rahoton Amintaceniya ta ci gaba da nuni cewa hedikwatan sojin ƙasar ta gayyaci MS Adamu kan tuhumar zargi da ake masa na saurara hukunci da ya ɗauka akan sojan nan Abbas Haruna. Tozali TV, Idon Mikiya suna daga cikin waɗanda suka tabbatar da sakin sojar. Amma ba a samu sanarwa a hukumance daga hedikwatan tsaron Najeriya game da sakin sojan ba. Wannan bidiyon da kuke gani shine wasu suke yadawa a shafukan sada zumunta, inda suke cewa shine bidiyon yadda abokansa suke murna yayin da ya shaki iskar yanci. Matar Abbas mai suna Husaina Iliyasu ta ba da labarin yadda aka azabtar da mijinta har sai da ya samu taɓin hankali saboda saɓani da ya samu da mai gidansa. Husaina ta labarta dukkan abin da ta sani da kuma ƙoƙarin da ta yi wajen ganin an yi wa mijinta adalci a shirin Brekete Family, gidan rediyo da talabijin na yancin ɗan adam. Bidiyon da aka naɗa wadda ya karaɗe shafukan sada zumunta ya ja hankalin mutane, inda 'yan Najeriya suka fara sukar hukumar soji tare da neman a yi bincike. Tuni dai hedikwatan tsaro da ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle suka ba da umarnin gudanar da bincike kan lamarin, sun ba da tabbacin za a yi adalci. Legit Hausa ta tattaro muhimman abubuwa da ya kamata a sani game da labarin Abbas. Asalin abin da ya faru, cewar Husaina, Seaman Abbas Haruna ya bar filin fareti da aka tara su wajen ƙarfe 6 na yamma a wata ranar Juma'a domin zuwa sallah. Husaina ta ce wannan zuwa sallah da ya yi ba tare da neman izini ba shine abin da ya ɓata wa kwamandan bataliyar su MS Adamu rai har ya nemi a ƙwace bindigarsa. Lamarin ya faru ne bayan tura Abbas ya yi aiki ƙarƙashin Birgediyan Janar MS Adamu a saitin Barruwa da ke jihar Taraba. Bayan Abbas ya dawo daga masallaci, MS Adamu ya nuna ɓacin ransa bisa tafiyar da ya yi ba tare da izini ba, ya umarci sojoji su karɓi bindigarsa. Husaina ta bayyana cewa a labarin da ta samu, mijinta ya yi turjiya saboda mutum ne mai ƙarfi kuma yana da jiki. Kokowa ta ɓarke har sai da bindiga ta tashi. A cewa ta ɗaya daga cikin sojojin ya buga masa wani abu akai ya faɗi kasa. Daga nan ne ogan ya kakkaɓa masa sharri cewa zai kashe shi. Husaina ta ce ta yi iya bakin kokarinta wajen ganin an kashe maganar tun kafin ta yi nisa, amma abin ta ci tura sakamakon taurin kan MS Adamu. A bayaninta ta ce abokan aikin Abbas sun ba ta shawara ta je NDA Kaduna ta nemi alfarman ogansu baki ɗaya, Birgediya Umar Ma'azu Adamu, domin ya saka baki a bar maganar. Bayan kai kamo da matar ta yi da kuma rashin hakurin MS Adamu duk da ogansu ya sa baki, Husaina ta ce an ci gaba da cin zarafin Abbas, daga baya aka dawo da shi Abuja. Rauni da aka ji masa akai, tsare shi a ɗakin horo na gidan soja na daga cikin abubuwa da matar sojan ke zargin sun yi sanadiyar taɓuwar kwakwalwar mijin. Husaina ta ce bayan dawowar Abbas Abuja, ta shirya tare da 'ya'yanta suka je ganinsa, amma suka taras ya haukace kuma aka hana ta ɗaukar shi zuwa asibiti. Bayan kai kamo, Allah ya haɗa ta da wani soja wadda ya ba da izini a kai mijinta asibitin 44 domin ya samu lafiya, amma sai aka mai da shi aka sake tsare shi Abuja. A ɓangaren 'yan uwan sojan ruwan, matarsa ta ce gaba ɗaya ba su damu da halin da yake ciki ba, mahaifiyarsa ce kaɗai ta taɓa zuwa Abuja ta gansa kuma ta koma. A cewar Husaina, lokacin da kuɗin hayar gidan da ke zaune a Kaduna ya kare, ta koma Gombe wurin iyayensa, amma ta fuskanci ƙalubale da rashin kulawa. Ta ce mijinta Abbas shi kaɗai ne musulmi a danginsa, hakan ya sa ba su damu da halin da ya shiga ba, sai dai wata yayarsa guda ɗaya. Bayan tsawon lokaci har Abbas ya fara komawa bakin aiki, MS Adamu ya sake taso da batun wadda ya kai ga fara shari'a a kotun sojoji. Matar Seaman Abbas ta bayyana cewa goda an je kotu baya magana, sai dai idan ta zo ne yake buɗe baki yayi magana. Ta ce wani ɗan uwansa da ke aiki a NGO ne ya ɗauki lauya da zai saya masa, amma duk da hakan baya magana saboda a ganinsa ana Ana so ya amsa laifin da bai aikata ba. Daga cikin abubuwa da suka tada hankalin mutane game da labarin Seaman Abbas shine yadda ya shafe shekaru kusan 6 a cikin wani hali. Matar sojan ta ce tun a shekarar 2018 aka fara bincike kuma ana azabtar da mijinta sosai, wadda ya yi sanadiyar taɓuwar hankalinsa. A hali yanzu gwamnatin Najeriya ta hannun ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ta ba da umarnin gudanar da bincike kan lamarin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.